Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa shirye-shirye na Demokradiyya TV. Sunana Firdaus Yusuf Sharif, ga labaran duniya. A yau ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake ganawa sirri da jami'an tsaron ƙasar nan. An dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa a Najeriya saboda tsaro. Jirgin ƙasan Kaduna zuwa Abuja ya taka nakiya, an kuma buɗe masa wuta. Mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya buƙaci matasa da su shiga siyasa don samun buƙatun da suke buƙata a rayuwarsu. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙetare, inda za ku ji cewa ƙasar Amurka za ta koma teburin tattaunawa da Koriya ta Arewa. To madalla, a yau muna 14 ga watan Rabiul Awwal 1443 bayan hijiran fiyayyen halitta annabin tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 21 ga watan Oktoban shekara ta 2021 miladiyan Annabi Isa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na wata ganawar sirri da shugabannin tsaron Najeriya a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Tattaunawar dai, wadda aka fara ta da misalin ƙarfe 10 na safe, ta samu halartar mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo da sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha da kuma shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa Ibrahim Gambari. Sauran sun haɗa da ministan tsaro Bashir Magashi da ministan shari'a Abubakar Malami da ministan harkokin ƙasashen waje Geoffrey Onyeama. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa ta Najeriya, wato NRC, ta ce ta dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa da ƙasar saboda tsaro. NRC ta sanar da hakan ne a shafinta na intanet a ranar Alhamis ɗin nan. Hakan na zuwa ne bayan da aka yi ma wasu jiragen ƙasa na hanyar Abuja zuwa Kaduna hari sau biyu a jere. Harin farko ya faru ne a ranar Laraba a yammacin Laraban jiya kan jirgin da ke tafiya Kaduna zuwa Abuja. Sai kuma hari na biyu da ya faru a ranar Alhamis da safiyar yau kan jirgin mai tafiya Kaduna zuwa Abuja. Wasu da lamarin ya ritsa da su da ke cikin jirgin sun ce harin ya jawo lalacewar layin dogar da jirgin ke bi. Sanata Shehu Sani, wanda ke cikin fasinjojin jirgin ƙasan, ya ce a ranar Alhamis ɗin nan ce aka kai hari kan jirgin ƙasan da ke zuwa Abuja zuwa Kaduna. Sa'annan da yammacin ranar Laraba ma aka ƙara kai hari ga jirgin, inda ya ce yana ɗaya daga cikin waɗanda suke cikin jirgin a lokacin da lamarin ya rutsa da su. Mataimakin shugaban ƙasar nan Yemi Osinbajo ya shawarci matasan ƙasar nan da su shiga siyasa domin samun sauyi da suke buƙata a rayuwarsu. Mataimakin shugaban ƙasar ya yi wannan kiran ne a ranar Laraban da ta gabata a wani taro da ya gudana ta intanet, inda ya tattauna da 'yan Najeriya da ke cikin shirin Mandela Washington na matasan shugabannin Afirka. Osinbajo ya buga misali da lokacin da yake gwagwarmayan ƙungiyar fararen hula, daga baya ya tsunduma cikin siyasa, ya kuma zama kwamishinan shari'a na jihar Legas. Inda ya bayyana cewa ba da don shiga gwamnati ba da har yanzu ina cikin aiki da ƙungiyoyin fararen hula, inda ya ce da ya yi wani abu mai matuƙar muhimmanci ga ƙasar nan. Labaran duniya kuke sauraro kai tsaye daga Demokradiyya TV. Za ku iya sauraron mu a adireshinmu na yanar gizo mai suna www.demokradiyyatv.ng.com ko a shafinmu na Facebook Demokradiyya TV. A dakace mu. To barkanmu da dawowa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutum 700,000 ne ambaliyar ruwa ta afka musu a Sudan ta Kudu cikin shekaru aru-aru. Akalla kuma sama da mutum 40 ne suka mutu a faɗin ƙasar biyo bayan wata mummunan ambaliya da ta lalata gonaki da gidaje da dama. Ambaliyar ta shafi jihohi ƙasashe guda huɗu. Da yawan mutanen yankunan sun bar gidajensu ne sama da shekaru 3 saboda ambaliyar ruwan da ya afku.
Masana kimiyya sun ɗora laifin wannan ambaliyan ta Sudan ta Kudu da sauran wasu ƙasashen gabashin Afirka kan matsalar sauyin yanayi. A yau ne aka gabatar da jagoran 'yan awaren Najeriya wato Nnamdi Kanu a kotu a babban birnin tarayya Abuja, inda aka ci gaba da sauraron ƙarar wadda aka ɗage ta a baya. Kazalika bayanai sun bayyana cewa an kai Kanu kotun ne da rakiyan jami'an tsaro waɗanda suka hana 'yan jarida ɗaukan wanda ake tuhuma. Kawo yanzu dai an ɗage sauraron ƙarar har zuwa ranar 10 ga watan Nuwamban shekarar nan. A ƙarshe alƙalin da ya saurari ƙarar ya amince da buƙatar da lauyoyin suka buƙata na ɗauke shi daga hannun jami'an tsaro DSS zuwa gidan yari. Domin jin rahoto akan hasashen masana yanayi da ka iya faruwa cikin yardar Ubangiji, bari mu bi wakiliyanmu Fatima Shehu Kacan.
Hasashen masana yanayi da muke sa ran zai faru gobe insha Allahu 22 ga watan Oktoban shekarar 2021. Kaduna cibiyar ilimi zai kasance cikin yanayi na tsawa da kaɗawan iska kan digiri 32 a bisa ma'aunin yanayi. Kano cibiyar hada-hadar kasuwancin arewacin Najeriya zai kasance cikin yanayi na gajimare jefi-jefi kan digiri 36 a bisa ma'aunin yanayi na Celsius. Sokoto birnin Shehu cibiyar daular Usmaniyya zai kasance cikin yanayi na haskawar rana kan digiri 37 a bisa ma'aunin yanayi. Kazalika Katsina ta Dikko ɗakin kara zai kasance cikin yanayi na haskawar rana kan digiri 36 a bisa ma'aunin yanayi. Abuja babban birnin tarayyar ƙasar nan shi ma zai kasance cikin yanayi na tsawa kan digiri 32 a bisa ma'aunin yanayi. Maiduguri arewa maso gabashin ƙasar nan zai kasance cikin yanayi na gajimare jefi-jefi kan digiri 37 a bisa ma'aunin yanayi. Idan hasashen masana yanayin namu ya tsallaka ƙetare, za ku ji cewa birnin Yamai da ke jamhuriyar Nijar zai kasance cikin yanayi na gajimare jefi-jefi kan digiri 39 a bisa ma'aunin yanayi na Celsius. Sai babban birnin Saudi Arabia garin Makka zai kasance cikin yanayi na rana kan digiri 40 a bisa ma'aunin yanayi. Ƙarshen hasashen masana yanayi kenan tare da ni Fatima Shehu Kacan.
To an gaida Fatima Shehu Kacan. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙetare inda za ku ji cewa ƙasar Amurka ta ce lokaci ya yi da za ta ci gaba da tattaunawa mai ɗorewa da Koriya ta Arewa da nufin samun nasarar kawar da makaman nukiliya daga zirin Koriya. Jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya, Linda Thomas Greenfield, ta jaddada cewa Washington ba ta da wata manufa ta yin gaba da Pyongyang, kuma tana son ganawa da jami'an Koriya ta Arewa ba tare da wani sharaɗi ba. Ofishin jakadancin Koriya ta Arewa a Majalisar Ɗinkin Duniya bai ce komai ba kan kalaman Amurka. Sau uku shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un na ganawa da tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, amma hakan bai hana Pyongyang ci gaba da shirin na nukiliya ba. A ƙarshe sauran mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya da suka haɗar da Faransa da Estonia da Ireland sun buƙaci Koriya ta Arewa ta amince da sasanci mai ma'ana a tsakaninsu. Da hakan muka kawo ƙarshen labaran duniyan, amma kafin mai sallama da ku ga maimaicin muhimman kanunsu. An ji cewa a yau ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gana sirri da jami'an tsaron ƙasar nan. An ji cewa an dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa a Najeriya saboda tsaro. Jirgin ƙasan Kaduna zuwa Abuja ya taka nakiya, an kuma kai masa farmaki a yau Alhamis. Mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya buƙaci matasa da su shiga siyasa domin samun abubuwan da suke buƙata a rayuwarsu. Da muka tsallaka ƙetare kuwa, an ji cewa ƙasar Amurka za ta koma teburin tattaunawa da Koriya ta Arewa. A madadin shugaban gidan talabijin na Demokradiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku Umar Muhammad. Ni Firdausi Yusuf Sharif da na karanto nake cewa mu kasance lafiya.